To kuma wannan ba yana nufin sai kafiri ba kaɗai, kamar yadda na faɗa. Hatta 'yan biɗa da zaka ga suna jahiltar hadisai, wallahi biɗa su ce ta ja musu. Ga abu a fili. Yanzu duk mutumin da zai fito ya ce maka salatul fati ya fi salati ibrahimi, wannan ai ka san dodaddiyar ƙwaƙwalwa ce da shi. An banda dodewar ƙwaƙwalwa, ma'ana maganar annabi da maganar Shehu Tijjani, amma maganar Shehu Tijjani ta fita annabi ko maganar Muhammad al-Bakri, domin shine sahibu salatul fati lima ugulika, shi ya zo da ita. An ce an kawo masa a takardar haske, ba musamman ifritin aljani ne ya kawo masa ba. To ko ma waye ya kawo masa, shi a mafarki aka kawo mai a takardar haske. Manzo Allah a farki aka kawo masa, kuma shi ba a san wanda ya kawo masa ba, shi kuma Jibril ne ya kawo. Ya za ka hada? Duk wanda ya hada wannan, kai ka san dodaddiyar ƙwaƙwalwa ce, rana ala qulubihim ce, ma kanu yaksibun take aiki. To ballantana uwa uba ƴan tatsi ne. Rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Zunubi ne ya dode zukatansu, ya toshe kwakwalansu. In banda daƙiƙanci, ka ce ka yadda Qur'ani daga Allah ne, amma wanda ya kawo Qur'anin baka yadda da shi ba. To ruwa aka yi ya faɗo ma? Maganganun wanda ya kawo Qur'anin ka ce baka yadda da su ba. To ya aka ka yadda da Qur'anin? Ya aka kasan shi Qur'anin da ya kawo maka din shi shine din na Allah? Ai ba cinya ba kafar baya. Ai in dai baka yadda da hadisai ba, to Qur'anin ma ba za ka yadda da shi ba, domin Qur'anin ma ruwaya ce, hadisan ma ruwaya ne. Wanda ya kawo maka Qur'anin shi ya kawo maka hadisan. Haka dodewa ƙwaƙwalwa ce a fili ga mai fahimta. Dodewa ƙwaƙwalwa ce a fili ga mai fahimta. To haka nan mutum annabi ya magana ya tsaya yana ja da ita, dodewa ƙwaƙwalwa ce. Shi dole sai ya gane. Dole sai ya gane. Zai yi ka gane maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda zai yi ka gane maganar Allah, amma ba sharadi ba ne sai ka gane zaka yadda. Kamar yadda babanka zai iya gaya maka maganganun da ba za ka gane su ba a wani mataki na rayuwa, saboda ai hankalinku ba ɗaya ba. Me yasa Bahaushe yake cewa abin da babba ya hango, yaro ko ya hau rimi ba zai gano shi ba? Saboda kwakwalwar da hangen nesan da tunanin ba ɗaya ba ne. To ina ga Allah ya faɗi magana ka ce dole sai ta kama kwakwalwarka sai ka gane. A'a, farko dai imani da sallamawa, sannan sai a nemi fahimta. In Allah ya ga dama sai ya fahimtar, in bai ga dama ba sai ya ki fahimtarwa, ba sharaɗi ba ne. Ko ba haka ba? Abu nawa ne kwakwalenmu ba za su iya fahimta ba, amma dole mu yarda da shi. Rayuwar kabari, kwakwalwarka za ta iya fahimta yadda ake yi? Ba za ka iya fahimta ba. Kai rayuwar cikin uwa ta jariri, kwakwalwarka za ta iya gano maka yadda yaro yake rayuwa a cikin mahaifa? An ce maka yana numfashi, yana ci, yana sha, kuma duk a wannan rayuwar. To ta yaya numfashin yake zuwa masa? Amma dole ka yadda ana yin. Kai har wasa za ka ji iyaye suna cewa suna jin duka, yana harbe-harbe, yana shure-shure. Duk irin waɗannan abubuwa, abinci ne za ka ci a dama a waje guda, tuwo da miya ko fura da nono a dame, ka cusa su ta hanya ɗaya su shiga cikinka, amma kuma a ware maka su, kuma kai ka san ba haka ka sa su ba. Nono fari ne, kuma ka zo kai fitsari yalo. Yaushe ka sha yalo? Ɗaurawa ka sha? Fura da ka sha gero ne curarre dunkulalle, kuma baya wari, ƙanshin gero yake, ka zo kai kashi mai wari. Yaushe ka ci wannan abu mai ɗoyi ya fito daga cikinka? Kuma ka yadda wannan ɗin da ya shiga ne shi ya fito ya zama wancan, amma ya aka ya zama, kai baka isa ka ba da labari ba. A jikinka aka yi aikin, amma an fi ƙarfinka, baka isa ka faɗi yadda aka yi aikin ba. Gashi ne nan yake fito mana, ko a haɓa ko a kai. Yanzu ka je ka tsaga kanka, ka ce ka ga ina sutan gashin, ka isa ka gan shi? Kuma daga kanka yake fitowa. Ka isa kai musun cewa akwai shi? Kuma daga jikinka yake fitowa, amma in an tsaga ba za a ga inda gashin ya tunkula yake fitowa a hankali ba. Za ka zo ka aske ka cire shi, kuma ya sake fito maka, ka aske ka cire ya sake, baka isa kuma ka tono ka ga ina yake ba. Duk Allah da ya maka waɗannan abubuwan kake jin wai dole sai ka yi daidaito da sani da shi, sai ya ce maka kaza ka gane sannan za ka yi.
Da haka ya ƴan uwa masu albarka, imani shine gaba da komai. Imani kuma rabo ne, ko da kuɗinka sai da rabanka. Biyayya ga Allah tana sa Allah ya buɗa maka damar imani da sallamawa a gare shi. Duk abin da ya faɗa ka ji ka yadda. Amma ja da Allah da saba masa, to sai Allah ya daƙile kwakwalwar mutum. Abin da zai iya ganewa ma sai ya kasa ganewa. Mai sauƙin ma ya zama bai sauƙaƙa gare shi ba, to ina kuma ga mai wahala. Da haka Allah a nan yana gaya mana sirrin da yake jawo daƙilewar ƙwaƙwalwa da rashin fahimta da kuma kafirci, shine saɓon Allah. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibuna. Sai Allah ya ce me? Kalla innahum
كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. ثم إنهم لصالو الجحيم. ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون.
Allah ya ce kalla haƙiƙa innahum lallai su kafirai an rabbihim game da ubangijinsu yawma izin a wannan rana ta alkiyama la mahjubuna, za a sha makance su ba za su gan shi ba. An gane ko? Ma'ana ranar tashin alkiyama Allah ba zai bari kafirai su gan shi ba, kamar yadda a duniya ba su gan shi ba. Malamai suka ce kamar yadda a duniya ba su yi imani da shi ba, to kuma a lahira ba za su gan shi ba. Idan kana so ka ga Allah a lahira, to kai imani da shi a duniya. Ka yadda da shi tun baka gan shi ba, to shi kuma sai maka alfarmar ka gan shi. Amma baka yadda da shi ba dan baka gan shi ba, to in an je lahiran ma kuma ba za ka gan shi ba. Shine mala ya ce yawmal qiyamati, abin nufi a ranar lahira shine yawma izin din. Fala yarawnahu, ba za su ga Allah ba kwata kwata, Allah ba zai musu izini su gan shi ba. Hakan kuma uquba ce a gare su. Al-Imam Ibn Kasir ya ce ay lahum yawmal qiyamati manzilun wa nuzulun sijjinun. Abin nufi su kafirai a wannan rana ta alkiyama suna da masauki mai kunci inda za a sa su shine wuta. Thumma hum yawmal qiyamati ma'a zalika, sannan kuma su din duk da haka a ranar tashin alkiyamar mahjubuna an ru'yati rabbihim wa khaliqihim, za a sha makance su, ba za su ga ubangijinsu ba, ba za su ga mahaliccinsu ba, Allah subhanahu wataala. Qala al-imam Abu Abdullahi ash-Shafi'i, Imam Shafi'i ya ce fi hadhihi al-ayati, a wannan aya dalilun akwai hujja ta yankan shakku ala anna al-mu'minina yarawna Allah azza wa jalla yawma idhin, cewa mu'minai za su ga Allah mai girma da buwaya a ranar lahira. Sai ya ce wa hadha alladhi qalahu al-imam Shafi'i, Ibn Kasir ya ce wannan magana da Shafi'i ya faɗa fi gayatil husni, ta kai makura ta fuskar kyau. Wa huwa istidlalun bi mafhumi hadhihi al-aya, kafa hujja ne da abin da wannan ayar take kunshe da shi na bayani. Bata furta ba, amma ga mai fahimta zai tsinkaya, domin akwai alkalamul mafhumu da alkalamul manduku. Akwai maganar da an faɗe ta, akwai maganar kuma da ba a faɗe ta ba amma an fahimce ta. Idan mutum ya ce da kai za ka ci abinci, sai ka ce a'a, to zai fahimci ka ƙoshi, amma ba kai ka ce ka ƙoshi ba. Za ka ci abinci? A'a. Idan na ce wane ya ƙoshi, ba masa ƙarya ba, tare da bai faɗa ba, amma na fahimta daga me maganarsa. Domin inda ba a ƙoshe yake ba, me zai yi? Zai ci. Wannan shine alkalamul mafhum, zancen da ake fahimta tare da ba a furta shi ba. Anan Allah bai ce mumine za su ga Allah ba, amma ya ce kafirai ba za su ga Allah ba. To in kafirai ba za su ga Allah ba, me yasa ba za su gan shi ba? Kafirci. To kenan mumine za su ga Allah, tunda su mumine kishiyar me? Kafirai ne. Su ƴancan sun kafirce, su kuma waɗannan sun yi imani. Sai aka hada, aka hana waɗannan ganin Allah dan ukuba. To kenan wannan za a ba su su kuma dan me? Dan ni'imtarwa. Wannan mafhumin zance kenan. Yace kama dalla alaihi manduqu qawlihi, kamar yadda wasu ayoyin kuma sun faɗa, wannan dai bata faɗa ba amma an fahimta. Kamar faɗin Allah wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira. Wujuhun, wasu fuskoki, yawma idhin, a wannan rana ta alkiyama, nadira, suna cikin ni'ima, ila rabbiha nazira, domin za su ga Allah. Wa kama dallat ala zalika Al ahadithu as-sihahu al-mutawatira fi ru'yati al-mu'minina rabbahum ya azza wa jalla fi ad-dar al-akhirati. Yace kamar yadda hadisai da yawa sun nuna haka cewa mu'minai za su ga Allah a ranar tashin alkiyama. Ina fata an gane. Ibn Kasir ya ce wa qad qala Ibn Jarir, hakika Shaykhul Mufassirin Abu Ja'far Ibn Jarir at-Tabari ya faɗa, ya kawo maganar da sanadi har izuwa ga Al-Hasan al-Basri game da faɗin Allah kalla innahum an rabbihim yawma idzal lamahjubuna. Qala Hasan al-Basri ya ce yukshaful hijab, za a yaye wa bayi shamaki wanda ya hana su ga Allah, fayanzuru ilaihi almu'minuna, mu'minai za su ga Allah, wal kafiruna, kafirai ma za a yaye hijabin, thumma yuhjabu anhu al-kafiruna, amma su ba za a ba su su gan shi ba. A gaban su za a yaye hijabin amma ba za su gan shi ba. An gane ko? To amma wannan maganar zahirinta ya saba wa abin da Qur'anin ya faɗa. Qur'ani ta yi an rabbihim yawma izil lamahjubun, su ba za a ɗauke hijabin ba, amma su muminai za a ɗauke musu hijabi su ga Allah, amma su kafirai lamahjubuna, za a sha makance su, ba za su ga Allah ba. Wa yanzuru ilaihi almu'minuna kulla yawmin ghadwatan wa ashiya, muminai kullum ma sai sun ga Allah safiya da marece. Aw kalaman hadha ma'anahu, ko kuma Hasan al-Basri ya faɗi wata magana wannan makamanciyar ta ce. To sannan ya ce thumma hum ma'a hadha al-hirmani, kuma su kafirai duk da wannan haramta musu ganin Allah da za a yi, an ru'yatir rahmani, ba za su ga Allah ba, min ahli nirani, kuma wuta za a iza su. Shine thumma yuqalu hadha alladhi kuntum bihi tukadhibun, sai kuma a ce da su to ga abin da kuke karyatawa da shi ɗin nan, shine ganin Allah da baku yadda za a yi ba, gashi nan an yi, wutar da baku yadda ba, ga ta nan kuna gani. Hadhihi jahannamu allati kuntum biha tukadhibun, afasihirun hadha am antum la tusirun, islauha fasbiru. Hadhihi jahannamu allati yukadhibu biha almujrimuna yatufuna bainaha wa bain hamimin anin fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Da haka dai malaman musulunci sun yi ijma'i akan cewa lallai muminai sun jumhurin malamai sun tafi akan cewa lallai muminai za su ga Allah subhanahu wataala ranar lahira. Wannan ayar tana daga cikin dalilai na cewa hakan zai kasance. An gane ko? Da mafhumin ayar ba da mandukinta ba. An gane ko?